Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa kashi na biyu. Hajiya Barira ta kare magana tana shekewa da dariya irin dariya ta mugunta. Wani irin murmushi mai faɗin gaske ya haska a saman fuskar Hajiya Mardiya kafin ta gaggawa furta. Ki bari dan manzo, Hajiya Barira. Hajiya Barira ta ce cike da izza, "Naki wasa ne, Mardiya. Ai na faɗa miki Hajiya Salma ina cikin mutanen da take ji da su. Shi ya saka tun daga lokacin da kika sanar da ni soyayyar da ke tsakanin Aliyu da 'yar karuwar, na ce da ke ki kwantar da hankalinki. Don haka dan Allah ki daina damun kanki akan irin kulawar da abban Afra yake baiwa yarinyar. Saboda a yanzu dukkanin mabuɗan farin cikinta da aka sansa kusan a tafin hannunki za su kasance. Takunki kaɗai zaki iya, ki kuma koyi sa kai tsananta a gaban idanunsa da duk wasu masu ƙaunarta. Idan kika yi hakan kin gama, sauran bayanan ki da kanki zaki bani labari. Wai ya batun Amar ne, yaushe zai dawo? Kuma ina kuka kwana akan batunsa da Labiba?" Hajiya Barira ta kare maganar da jefawa Hajiya Mardiya tambaya, tana kuma saurara jin ta bakinta. Wani irin ajiyar zuciya Hajiya Mardiya ta sauke kafin ta farta. "Na yadda da ke, Aminiya, shi yasa nake ƙaunar ki. Wallahi har zuciyata ta yi sanyi domin tsanan yarinyar rufe min idanu yake yi. Ya kuma toshe dukkanin tunanina sai kin ankarar da ni. Batun Amar da Labiba yana nan daram. Duk da dai muskilin yaron naki na ta wani kakkaucewa. Amma kake damu, jira kawai nake ya dawo ƙasar a yi ta ta ƙare. Domin kuwa lokaci yayi da ya kamata a ce ya ajiye iyali. Don haka Labiba ta zauna cikin shiri, domin kuwa bata da miji sai shi, ko yana so ko baya so, mutuƙar ni na kawo shi duniya. Bari ma irin biyayyar da yake min, bana tunanin zai taɓa kin amsar zaɓi na." Hajiya Mardiya ta ƙare magana cike da cika baki. Hajiya Barira ita ma cike da jin kanta ta furta. "Kada da yake cika baki, Mardiya, domin sharrin 'ya'yan zamani yawa ne da shi. Da amincin da ke tsakanina da ke bana jin zan lamunci Ammar ya wulaƙanta min Labiba. Idan har ya dawo ya nuna baya yin ta, ina ga haƙura zami. Domin ko muni mana ta zuwa ni ce nake kore mata su. Domin ina son zumuncin mu ya ƙarfafa ta hanyar haɗa wannan auren." Hajiya Mardiya sai ta ja numfashi ta fesar kafin ta ce, "Haka ne, Barira. Amma kake manta Ammar tun yana ƙaramin sa, dukkanin abin da nake so shi yake so. Kuma Labiba tana da kyau da cika halittar da za ta ja hankalin Ammar." Suka ci gaba da tattauna yadda za su cika burukansu akan ƴaƴayen da suke jin soyayyarsu har a tsakakkansu. Bayan sun kammala yin wayan ne, Hajiya Mardiya ta sake kintsa jikinta kafin ta fito ta nufi ɓangaren boss ɗin nata, wanda take da tabbacin zuwa yanzu ya gama rarrashin ƴan lelan tasa, ya mayar da ita inda ya ɗauko ta. A hankali Hajiya Mardiya take taka stairs ɗin benen har ta isa ƙofar shiga bedroom ɗin Abban. Ta tura ƙofar ta shige kai tsaye, zuciyarta na sake cika da zumuɗin son gabatar masa da zancen haɗin auren da suke son kullawa a tsakanin ƴaƴayen nasu, ita da Hajiya Barira. Ɗakin babu wadata haske, kasancewa Abban ya kashe fitilu masu haske, ya bi mai duhun haske. Can ta hango sa kwance a saman gadonsa yana riƙe da wayarsa, da alamu akwai abin da yake dubawa mai muhimmanci a cikin wayar. Cikin takunta a nutse ta isa bakin gadon, ta zauna tana mamakin yadda ya amsa sallamar ta can ciki. Zaman ta bakin gadon san bai sanya shi dagowa ya dube ta ba. Duk da cewa tun shigowar ta cikin ɗakin wannan sassanyen ƙamshin nata mai cike da sarraka ya gama cika ƙofofin hancinsa. "Abban Afra," Hajiya Mardiya ta kira sunansa, ganin cewa babu alamun zai nuna ya san ma da zamanta a wajen. A hankali ya dago idanuwansa daga duban wayar da yake, ya sauke akan fuskar. Yana sake tsuke tasa fuskar da san babu alamun walwala. Cikin muryarsa mai zurfi ya furta, "Ina sauraron ki, Mardiya." Jin hakan ya sake tabbatar da mami cewa da gaske dai fushi yake yi da ita. Ta kuma tabbatar fushin baya rasa nasaba da kalaman da take zargin ya ji ta furta wa ƴar karuwar tasa. Saurin ɗauke kanta ta daga dubansa saboda ta tsani irin kallon da yake jifanta da shi. Cikin raunana muryarta ta furta, "Dan Allah ko me ma ne ka yi haƙuri, ka saka min fuskar ka. Wannan ɗaure fuskar ba na son sa, Abban Afra. Magana nake son mimi muhimmanci." Ta ƙare magana tana kallon fuskar Abban, wanda har lokacin bai sassauta ɗaure san da yayi ba. "Na ce ina sauraron ki, Mardiya. Magana ɗaure fuska kuma aikin fi kowa sanin dalilinsa, domin ina da tabbacin kin san na ji kalaman da kika furta wa mamana. Mardiya, ina gargaɗin ki da ki ji tsoron Allah akan dukkan irin ƙiyayyar da yake gwada wa marainiyar Allah ba tare da laifinta ba. Ina ji miki ranar da zaki nadama irin wanda ba zai taɓa yi miki amfani ba. Sannan abin da ya faru da ita kaddara ce irin wanda bai wuce ya sauka akan Afra ba. Don haka ki kula, ki kuma iya bakinki." Ya ƙare kalaman yana sake watsa mata wani irin kallo da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Zuciyarta ce ta sake cika da wani irin kunci. Sai dai kuma a yanzu ba ta da buƙatar su ci gaba da magana akan yarinyar. Hakan ya sa ta shanye dukkanin ɓacin ranta wajen yin ƙasa da murya ta farta. "Na ji abban su. Ni kaina na sha gwada yadda zan yi na ƙaunaci yarinya a cikin zuciyata, amma na kasa. Tsanan nurata da nake ji ba zai taɓa bari na ƙaunaci abin da ya fito daga jikinta ba. Ka yi haƙuri, zan rage dukkanin abin da nake yi, domin ba zan yi maka alƙawarin cewa zan iya ƙaunarta irin yadda kai da Hajiya kuke so ba."
Ta ƙare magana cike da karyar da murya, tana sake narkar da fuska sosai. Wani irin tsakin tsananin takaici Abba ya saki kafin ya furta, "Allah ya ganar da ke gaskiya, Mardiya. Amma wallahi kina tafka babban kuskuren da nake ji miki ranar yin nadama." Hajiya Mardiya ta sake kwaɓi fuska tana faɗin, "Dan Allah Abban Afirka, ajiye zancen Jannat a gefe guda, mu yi maganar da ya kamata." Abban sai ya jinjina kansa kafin ya buɗe baki ya ce, "Ina sauraron ki." Hakan ya bata damar fara faɗin, "Dama magana akan Ammar ne da ɗan wajen Aminiya ta Hajiya Barira, wato autar Labiba." Mami ta ɗan dakata tana kallon fuskar Abban domin ganin a wani yanayi zai amshi zancen. Ga tsananin mamakin ta, wani irin murmushi ta ga Abban ya sakan mata kafin ya jinjina mata kai alamun yana sauraron ta. Cikin wani irin karsashi ta ci gaba da faɗin, "Labiba na tsananin ƙaunarsa, kuma ni ma nutsuwar yarinyar ya sa na ji ni ma ina masa kwaɗayin aurenta. Da ya je can waje ya nemo bare. To na fara yi masa magana amma bai wani mai da hankali ba. Hakan ya sa na kawo magana zuwa gare ka domin ka karfafe shi. Kaga shekarunsa sai ƙara nisa suke yi, amma san baya son ana ɗauko masa batun aure. A ce mutum ya haura shekaru 35 amma baya batun ajiye iyali, sai kuɗi yake tarawa kamar su ci kansu. Ina tsoron ruɗin zamani da sharrin kuɗi ba tare da aure ba. Duk da na san halin kayana baya neman mata. Amma auren dai idan yi, ni da kai duka hankalinmu sai ya fi nutsuwa da zamansa a can tare da iyali. Musamman da ya nuna san ba zai iya dawowa ƙasarsa ta haihuwa ya zauna nan kurkusa ba." Ta sake dakatawa da kalamanta, tana sake kallon yadda Abban ya bata dukkanin nutsuwarsa, yana sauraron kalamanta. Ganin ta yi shiru tana kallon sa ya sanya shi yin gyaran murya kafin ya soma faɗin. "Mardiya, na ji dukkanin kalamanki. Ni kaina na matsa Ammar ya ajiye iyali zuwa yanzu. Sai dai magana haɗin da kuke sanyi shine bai shafe ni ba. Don ba zan shiga shirginki da Barira ba. Idan har shi ya amince ya kuma ga yarinyar ta yi masa, to ni na fatan alkhairi ne, domin ba na son na shiga haƙƙinsa wajen tursasa shi auren wacce ba shine ya ganta ya ce yana so ba. Don haka sai ki jira ya dawo. Idan sun daidaita kansu sai mu yi musu fatan alkhairi. Idan kuma ya kawo zaɓinsa, matuƙar mun yi bincike mun ga 'yar gidan mutunci ce, to ki sani zaɓinsa za mu bashi, ba naki zaɓen ba." Abba ya ƙare magana idanunsa akan Mami, wacce san ba haka ta so ta ji daga wajen Abba ba. Cikin san ɓoye damuwarta ta ce, "Shikenan Abban su, tunda haka kace. Insha Allah ma Ammar zai amince da Labiba, domin ta mallaki dukkan abin da ake buƙata a jikin ɗiya mace. Fata na dai ka nuna masa ɓacin ranka akan yadda yake watsar da zancen aure. Lokaci yayi da ya kamata a ce mun fara ɗaukar 'yan jikoki daga gare sa, domin ga Samir abokinsa nan, yaransa biyu, amma shi ya tsaya shiririta." Abba ya sake sakin murmushi kafin ya furta, "Har da lokaci, Mardiya. Idan lokacin sa yayi zai yi ko da shiri ko babu. Mu ci gaba da yi masa addu'a tunda Allah ya natsan mana da shi, baya aikata zina da sauran ababen ƙi. Amma natsatse ne da nake fatan Ubangiji ya ci gaba da kintsa mana shi, ya kuma kare shi daga ruɗin kuɗi da kuma na zamani. Domin a yanzu ne yake gane ya cin lokacinsa, musamman da yake samun manyan kuɗaɗe. Ina matuƙar son daga ya ajiye iyali, domin ina tsoron ruɗin zamani ga namiji kamar sa, da zaransa yake ja. Ga kuma kyau da ƙuruciyar da za su ja da yawa daga 'yan mata zuwa gare sa. Ciki ko har da fararen fatan da aikata sabo baya musu wahala. Allah ya ci gaba da tsare masa imaninsa." Hajiya Mardiya ta amsa addu'a kai tsaye da faɗin, "Amin Abba." Auren dai shine kaɗai abin da zai yi domin ganin ya tsira da mutuncinsa da kare kansa daga faɗawa halaka. Tunda shi ba waliyi ba ne, kuma yanzu dole yana buƙatar mace a gefensa. Abban ya sake jinjina kansa ya ce, "Haka ne Mardiya. Zan yi magana da shi, zan kuma sake haɗa shi da Inna. Domin dama ta fi matsuwa ta ga yayi auren." Daga haka suka ci gaba da tattauna batun auren tilan ɗan nasu namiji guda ɗaya da suka mallaka a duniya. Karfe 2:45 na dare, Jannat ce ta farka a hargitse sakamakon wani irin kala hargitsatsen mafarkin da ta yi. Ta saki salati tare da karanto addu'a kafin ta kai hannu ta kunna fitilar bedside lamp da ke ajiye bisa bedside drawer ɗin da ke gefen gadonta. Haske matsakaici ne ya gauraye ɗakin. Ta zuro kafafunta zuwa ƙasa kafin ta miƙe akan kafafunta ta nufa hanyar toilet. Tana jin yadda jiki da zuciya take sake ɗaukar rawa. Alwala ta fito, ta shimfiɗa abin sallah. Hijab ta saka ta fara jero na fulfulin da dama ta saba yin su. Domin ko da bata farka ba, ta san alarm ɗin da take sakawa duk dare dole zai tada ita da zarar 3 na dare ya buga. Sai dai kuma ta manta shaf da cewa ta kashe wayar kafin ta kwanta. Bayan ta share duk wasu saƙonni ko hotuna da za su ci gaba da tuna mata da Aliyu da irin tarin soyayyarsa a gare ta. Ko da ta idar da sallah, kuka sosai ta dinga yi a cikin sujjadarta a gaban Ubangiji. Tana roƙonsa da ya gaggawa cire mata soyayyar Aliyu, ya kuma ba ta ikon manta shi a cikin gaggawa. Ko da ta kammala dukkanin addu'o'inta, ta jima tana wani irin kuka mai motsa zuciya. Daga bisani wani wahalallen bacci ya sake surata a nan bisa da dumanta. Kiran sallar asuba da aka duka a masallacin da ke wajen gidan, shi ya tada Jannat, ta miƙe da azama bayan ta karanto addu'ar tashi daga bacci. Ta nufi toilet domin ɗaura alwala.
Bayan ta idar da sallar, ta jima tana tilawa karatun Alkur'ani kafin ta rufe ta nufi bedside. Wani irin bacci ne yake fusgar idanunta. Tana kwanciya ko bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai wajen ƙarfe 9:30 na safe. Wanka ta faɗa a gaggauce, tana mamakin yadda ta samu bacci sosai yau ɗin nan. Ko da ta fito, direct wajen dresser ɗinta ta nufa, tana goge fatar jikinta mai wani irin laushi da salbi. Sosai take da wani irin kyau mai fuskar hankali. Kyau take da shi irin wanda ya amsa sunansa kyau da kuma cika halitta. Domin an cika halittar ta matuƙa, tamkar ita ce ta kanta. Kalar farar fata ta mai duhun haske, irin wanda Bature yake kira da brown skin, mai haske ne. Sosai take da tsayi wanda ya ƙara wa halittar ta kyau da cikakkiyar jini. Wani irin tsayi mai kyau wanda san bai yawa ba, ya dai dace matuƙa da ƙira halittar ta. Ba ta da jiki sosai, sai dai a ƙira ta mai murjajjen jiki da ke cike da tsoka ta ko'ina. Cika ƙirjinta da kuma shape ɗin bayanta ya kai makura wajen sake fito da zubin kyawun halittar da Allah ya mallaka mata, mai matuƙar ɗaukar hankali. Kyakkyawar fuskar tana ɗauke da manyan idanu farare, masu wani irin walainiya idan ta juya su, tamkar suna cike da ruwan hawaye. Dogon hanci gare ta da ya tafi zar, ga kuma ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da jajayen labba masu duhu sosai. Gashin girarta da na idanunta sun sake fito da kyawun halittar fuskarta, ga kuma dimple ɗin da take ɗauke da shi a hagu da dama na kumatunta, wanda koya ta buɗe baki da sunan murmushi ko dariya sai sun loɓa. Ba ta da yawan cikar gashin kai, sai tsayi sosai da ya sauka har saman kafaɗinta idan ta saki jelar gashin. Hakan yasa sam yin kitso bai wani dame ta ba. A gaggauce ta ja stool ta zauna tare da janyo lotion ɗinta wanda ya amshi fatarta da kala ɗinta matuƙa. Ta fara murza shi a hankali bisa lallausa fatar jikinta da kullum cikin glowing yake saboda yadda yake samun gyara da kula. Sosai Jannat ke son ado da kuma yin gyaran jiki akai-akai. Ba ta iya haɗa wata biyu ba ta halarci wajen gyaran jiki an murje fatarta da kayan gyara da kamsasa fata ba. Shi yasa ko da yaushe za ga fatarta cikin glowing sosai. Ko da ta kammala yin shafan, wasu haɗaɗɗun turarruka masu sanyin daɗi da ƙamshi da Anty Rahama ta sanya aka haɗa musu. Shi ta janyo ta shafa a jiki kafin ta bi da body mist. Ta miƙe a nutse ta nufi wajen ƙaton drawer ɗin da ke manne jikin bangon ɗakin ta buɗe sa. Wata riga doguwa ta zaro ta saka, tana kallon yadda rigar ta zauna a jikinta. Ƙaramin veil ta yafa a saman kanta. Ta fice da gaggawa domin ba ta buƙatar Inna ta sake biyo sawunta da tadda ita bata tashi ba. Yau wata kwara hakin fito ba? Ai na yi sawu ya fi uku ina duba ki, amma sai na ganki kina bacci. Alhamdulillah, ai gara da kika samu isasshen baccin sosai. Hajiya in nake wannan maganar har lokacin da Jannat ta karaso cikin ƙayataccen falon dattijuwar mai cike da kayan alatu. Ta saki kyakkyawan murmushi tana karasawa kusa da innar. Ta zauna kafin ta buɗe baki, "Inna, na fito, sai dai yunwa nake ji sosai. Me ta bawa ta dafa ne da safen?" Hajiya Inna cike da kulawa ta ce, "Kunun tsamiya ne sai lafiyayyen alala, an kuma soya dankali da kwai, saboda na san baki fiye son alalan ba. Sai ki tashi maza ki je ki karya ki sha magungunan ki. Kin ga yau kin yi lattin tashi. Ya kamata a ce tun 8 kin haɗi na safe." Ba musu Jannat ta miƙe ta yi ɓangaren dining ɗin da bai da wani amfani sai na ajiye kulolin abinci. Domin daga ita ina ba gwanayen hawa dining su ci abinci ba ne. Chips ɗin ta zuba ta haɗa ruwan Milo kaɗai domin ba ta shan madara a tea. Ta dawo nan cikin falon ta zauna tana ci. A natse take cin abincin suna taɓa hira da Hajiya Inna, wacce take jin ta cikin farin ciki sakamakon ganin yadda yau Jannat ɗin ta tashi da karsashinta. Da alamu Allah ya fara sanyaya zuciyarta ne. Tana da kammala cin abincin, sallama Abba ta ɗauki kunnuwansu. Inna ce ta amsa sallamar tare da bashi izinin shigowa. Ya shigo cikin takunsa a natse, idanunsa na sauka akan Jannat da ke jifansa da murmushi. "Abba, good morning." Ta faɗa kan bayan Abba sun gama gaisawa da Inna, yana tambayar yadda Jannat ɗin ta tashi. Inna ta sanar da shi yau kam alhamdulillah Jannat ta fara samun nutsuwa da kuma ɗaukar dangana kamar yadda suke fata. Da fara ya amsa gaisuwar Jannat yana ɗorawa da faɗin, "Mama na, yanzu sai magana komawa Kaduna School. Da dakta ya gama cigiyar ki, ya ce Nafisa ta ce ana ta muku test. Ya kamata ki sake nutsuwa da cire damuwa ki fuskanci shekarar ki ta ƙarshe domin fito da sakamakon da muke buri. Allah zai musanya miki da wanda ya fi Aliyu sai nagarta, insha Allah. Don haka ki yi tawakkali. Domin Ubangiji ya fi sanin abin da ya sa hakan ya faru. Don haka ina mai sake rarrashin ki da ki zama mai ƙarfin zuciya da mai da komai ba komai ba, kin ji ko?" Abban ya ƙare magana cike da rarrashi da nuna tsantsan kulawarsa ga Jannat. Hakan ya sa ta ɗago limsassun idanunta ta sauke a kansa, tana hana dukkanin raunin ta bayyana. Ta ce, "Na ji Abba, insha Allah babu abin da zai sake faruwa. Na amshi komai a matsayin jarabawa, zan mai da hankali na sosai Abba. Insha Allah zan fito da sakamakon da zaka ci gaba da yin alfahari da ni. Fata na shine Abba ka bani na yi zurfin karatu sosai dan Allah." Yanda ta kare magana da murya tana rawa, ya sanya Abba miƙa mata hannunsa, alamun ta je zuwa gare sa. Bata Musa ba ta isa kusa da shi tare da kwantar da kanta bisa gwiwoyinsa. Kanta ya shafa a hankali yana faɗin, "Daughter, Za ki karatu har sai kin ce ya ishe ki da izinin Allah. Sai dai babban buri na yanzu shine na aurar da ku ke da Arfa. Tunda duka shekarunku na ƙarshe kenan a jami'a. Idan na kai ku ɗakunan mazajen ku, sai ku je can ku yi ta zurfafa ilimin. Ni kuma na yi alƙawarin tsaya muku da ƙarfina da kuma aljihuna. Ban ma ce mijin ya ɗauka min nauyin karatun ba. Ya ƙare magana yana sake shafa kan Jannat da har lokacin ke kwance a bisa gwiwoyinsa. Ta ɗago kanta a hankali ta duba Abban kafin ta shagwaɓe fuska ta ce, "Abba, mun gode amma." Abban ne ya saurin katse ta ta hanyar faɗin, "Mama na, kar ki damu, aure shine cikan mutuncin ɗiya mace. Na yi muku ƙoƙari ai da na muku hauku kai matakin kammala digiri a gabana. Allah zai kawo wani wanda za a ɗaura da shi. Fata na dai ki manta da Aliyu da kuma soyayyarsa. Ki bashi dukkanin ƙwarin gwiwa yi wa iyayensa biyayya." Jannat duk yadda ta so hana hawaye taruwa a cikin idanunta, wannan karan ta kasa. Domin a duk lokacin da Abba zai ambaci sunan Aliyu Muktar Wase, sai ta ji zuciyarta ta raurawa. Cikin wani irin raunin murya ta ce, "Abba, wallahi bana fatan wani ya sake shigowa cikin rayuwata. Na tabbatar mummunan taban da Umma ta yi min ba zai taɓa bari iyaye masu nagarta su bar jinin su ya raɓe ni ba, Abba. Ni ma sai yanzu nake ganin wautata da na sakankance har na zurma a soyayya Aliyu ba tare da ko sau ɗaya na tuna matsayina na ƴakka." Wannan karan hannun da Abba ya kai ya bige bakin Jannat shi yana ta ƙarasa kalamanta. Ta saki kuka mai ƙaramin sauti tana sake kwantar da kanta a jikinsa. Cikin wani irin kaushin murya Abba yake faɗin, "Jannat, kina hauka ne? Da za ki bari irin wannan tunanukan suna shiga kwanyaki? Ba na son sake jin hakan daga gare ki, kin ji ko?" Jannat ta jinjina kanta tana ƙoƙarin tsaye da kukanta saboda irin rarrashin da Abba yake mata. Sosai suka haɗu shi da Inna suka yi mata nasiha akan ta sanya dangana akan halayyar mahaifiyarta. Domin ko duk inda ta lalace, ita ɗin ita ce mahaifiyarta. Ba ta da kamarta. Kuma dukkanin abin da take aikatawa ba shi zai hana Allah ya zaba mata nagartaccen miji da iyayensa ba za su taɓa kyamatar ta ba. Domin ita ɗin ba ita ce ke aikata saɓan ba. Daga ƙarshen Abba ya sanar da ita cewa zuwa jibi za ta shirya ta koma Kaduna domin ci gaba da halartar school. Ta amsa shi cikin raunin murya kafin ya yi sallama da su ya fice abinsa. Abba na fita, Jannat ta tashi da sassarfa ta nufi ɗakinta. Tana shiga saman gado ta faɗa, ta saki wani ƙaramin kuka mai cin rai. Dukkan raunin da take ƙoƙarin dannewa ta ji ta gaza. Kuka take yi sosai, tana jin wani irin abu mai kama da tsanan Nura tana son ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Da wani irin sauri kamar wacce ake tsikara da mashi, ta rarrafa ta isa wajen side drawer, ta ciro zazzafa wayar ta samfurin Samsung mai shegiyar tsada. Kunna wayar ta wanda ta kashe tun daren jiya, idanunta na ci gaba da zub da ruwan hawaye. Wayar na saituwa kamar jira ake yi kiran Arfa video call ya shigo. Ta zuba ma wayar idanu har kiran ya yanke, wani ya sake shigowa. Cikin rawa hannu ta yi receiving call ɗin. Idanunta na sauka akan kyakkyawar fuskar Arfa da ya haska a allon sikirin ɗin wayar. Arfa na sanye cikin rigar shan iska da ya masifar yi mata kyau, tare da haska farar fatarta. "Why, Jannat? Har yanzu dai kuka kuka?" Arfa ta tambaya tana sake jin tarin tausayin Jannat na mamaye zuciyarta. Kamar jira Jannat take Arfa ta yi tambayar, sai kawai ta saki wani sabon kukan mai taɓa zuciya. Cikin muryar kukan take faɗin, "Arfa, why me? Me ya saka na fito daga tsatson Umma ban kasance mami ce ta kawo ni duniya ba?" Arfa take ita ma hawaye suka cika idanunta, amma sai ta gaggawa mai da su tare da ƙarfafa zuciyarta ta ce, "Jannat, so yake mu ɓata ni daina kula ki gaba ɗaya akan irin waɗannan banzayen tambayoyin ko? Umma fa uwa ce a gare ki mai tsananin ƙaunarki. Me yasa ki kullun aibin da kike gani? Ba kya kallon ɓangaren ta mai kyau sai na saban da take aikatawa. Laifinta ba tsakaninta ne da mahaliccinta ba? Dan Allah Jannat, ki daina ɗaukar laifin fasa aurenki da Aliyu kina danganta shi da Ummu. Alhali nasa iyayen su ne suka mai da kansu jahilai. Da suka bari laifin da ba naki ba har zai iya raba tsaftatacce soyayyar da ya shiga tsakaninki da Aliyu. Jannat, ki manta da Aliyu Wase. Ki bashi da zaɓin da suka yi masa. Na tabbata Allah sai ya musanya miki da wanda ya fi shi komai. Aliyu ya ce tun daren jiya yake neman ki amma kin yi blocking duka layin ɗinsa. Why?" Arfa ta ƙare maganar tana sake tsirawa kyakkyawar fuskar Jannat idanu. Tana kallon yadda hawaye yake sake tsere a saman kuncinta. Da wata irin raunanniyar murya Jannat ta ce, "Ba zan iya ba, Arfa. Ba zan iya ci gaba da sauraron sa ba alhalin iyayensa sun haramta masa sake yin alaƙa da ni ba. Arfa, na goge dukkanin abin da suka shafe sa. Kuma so nake Allah ya cire min soyayyarsa nan kurkusa domin ba na son soyayyarsa ta ci gaba da illata zuciyata. Ina jefa zukatansa Abba a damuwa. Wallahi na amshi kaddarar rabuwata da shi, Arfa. Don haka idan ya sake neman ki, ki sanar da shi cewa Jannat tana masa fatan alkhairi. Ina kuma roƙonsa da ya manta da ni, ya amshi zaɓin da iyayensa suka yi masa. Amma dan Allah Arfa, ki daina kare Ummu. Domin ni da ke duka mun san cewa laifukanta su ne silar tarwatsa komai." Jannat ta kare magana tana sake sakin wani marahin kuka. Da kira Arfa ta rarrashe ta, ta tsaye da kukanta, tana tambayar ta yaushe za ta koma school. Jannat ta ce cikin raunin murya, "Jibi Abba ya ce, Arfa.
Ni ma na fi son na koma ɗin, domin a can ne kaɗai zuciyata za ta fi ɗaukar danganar rashin Aliyu. Na fuskanci karatu na shi kaɗai da jarabawar da take fuskanto mu. Ina an take da Little Manar? Arfa ta sauke numfashi ta ce, "Hakan yayi, Jannat. Gara ki koma ɗin. Na san Fina za ta kula da ke ita da Anti Rahama. Anti Kaira tana wajen aiki. Little kuma ga ta can a downstairs tana kiriniyarta." Jannat ta sake murmushi tana goge hawayen fuskarta ta ce, "My regard to her. Ki kai da Anti Kaira dan Allah. Ki shigo weekend next week, Kedi. I miss you so much, Arfa." Arfa ta saki murmushi ta ce, "Kar ki damu sis, zan biyo train na taho. Akwai ɗinkin ashobin bikin fari da zan taho da shi. Ke ma na siya miki domin komai abinki wallahi sai kin halarci bikin fari." Murmushi kawai Jannat ta yi, domin ko Arfa ba ta yi rantsuwa ba ta san dole ne ta halarci bikin Farida. Domin yarinya ita ce best friend ɗin Afra, kuma tana ƙaunarta sosai. Suke sallama da Arfa bayan Arfan ta sake rarrashin zuciyar Jannat tare da sanar da ita cewa za ta sanar da Aliyu saƙonta. Kuma tabbas Jannat ɗin ta fi shi gaskiya, domin babu amfanin su ci gaba da tarayya da juna alhali iyayensa sun kyamaci haɗa zuri'a da ita. Sun kuma yi kashedin cewa ta rabar masa da ɗansu. Ya amshi zaɓin da suka yi masa na 'yar mutunci ba ɗiyar karo irin ta ba. Jannat ta ajiye wayarta tana sake jin son komawar take da Ajibu na cika zuciyarta. Sai ta sake share hawayen fuskarta ta sauka daga kan gadon. Ta nufi wajen kayanta ta fara ciro ƙaramin luggage ɗin da za ta sake ɗiba kayan da za ta wuce da shi. Tunda a yanzu zamanta a Kaduna ya fi ƙarfi, shi saka duk rabin suturarta suna can. Kalilan ne suke nan Jos, waɗanda rabin su ƙananan kaya ne, sai dogayen riguna marasa nauyi da tafi amfani da su a weather ɗin zafi idan ta zo hutu. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.